أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a Musulunci. Kamar yadda ya gabata a shirinmu na baya, za mu ɗora yau akan abin da muka fara na satin da ya gabata na bayani akan Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Albairuni. Kamar yadda na fara bayani a wancan shirin da ya gabata, akwai ilimai wanda shi Abu Raihan ya ba da gudunmawa gagaruma ba karama ba a cikin wannan fanni na kimiyya da fasaha. Daga ciki akwai ilimi na lissafi, akwai ilimin astronomy, kuma sannan uwa uba akwai wani muhimmin abu wanda ya kamata kowa ya sani. Abu Raihan shine mutum na farko da ya rarraba sa'a zuwa mintuna da daƙiƙa. A cikin littattafai 146 da ya rubuta, guda 95 sun mai da hankali ne akan shi wannan ilimi na lissafi da astronomy da kuma sauran ɓangarori na ilimi da suka danganci wannan ilimi na lissafi da kuma astronomy, wanda a ciki akwai ilimin da ake kira mathematical geography. Iliminsa lallai ya taimaka ta fannoni da dama. A matsayinsa na musulmi, ya kasance ilimin da ya sani na gwaje-gwaje da direction, wanda yana cikin abin da ya taimaka aka tabbatar da alƙibla daga kowane ɓangare na faɗin duniya, kuma a samu accuracy. Abin da nake nufi da accuracy, a sami gwargwadon daidai na wannan alƙibla da ake so a kalla, domin ana yin wannan ne da ma'auni. Ma'aunin nan kuma sai an yi amfani da shi abin da ake kira direction. To dukkanin wannan abubuwa ya yi su ne ta ɓangaren lissafi da kuma astronomy da kuma geography, wanda shine ilimi na ƙasa wanda za a san ɓangarori da dama na duniya da kuma yadda suke tsare a kan wasu abubuwa waɗanda su suke tafi da duniyar, ko in ce aka rarraba duniyar a kansu. Manyan ayyukansa sun fi ba da ƙarfi a fannin ilimin taurari wanda ake ce masa astrology. Shi wannan ilimin taurari a Hausa shine waɗanda wasu suke sauka daga kan layin da ya kamata don sun san shi su zama bokaye. To lallai Abu Raihan ya yi zurfi a shi wannan ilimi na astrology. Kamar yadda ya faɗa da bakinsa, ya fara ne da ilimin geometry, sannan ya matsa ilimin arithmetic, daga nan ya koma kimiyya ta lissafi wanda shi ne ake kira arithmetic din, don daga ƙarshe kuma ya koma tsari na duniyoyi da yadda suke gudana a shi sararin samaniya, sai kuma daga ƙarshe ya ƙarƙare akan iliminsa na astrology, wato ilimin taurari. Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Albairuni ya rubuta wani littafi da ake kiransa Tahqiq Malil Hind. A cikin wannan littafi ya tabbatar da kasancewar duniya tana kewayawa ne, wato rotation, tana kewayawa ne akan wani abu da ake kiransa orbit. Orbit ɗin nan wata hanya ce wadda take kewaye da rana, da kuma dukkanin sauran duniyoyi su ma suna kan shi wannan orbit. To lallai an ɗau lokaci ana tafka zazzafar muhawara akan wannan al'amari wanda shi Abu Raihan ya yi bincike ya gano akan juyawa da duniya take yi. Daga cikin waɗanda aka sami ita wannan muhawara da su akwai Ibn Sina, wanda yana cikin waɗanda za mu tattauna akan tasu gudunmawar nan gaba kaɗan. Sannan akwai Aristotle. Shi Aristotle ya kasance yana musanta wannan juyawar duniya da shi Abu Raihan ya tabbatar a cikin shi wannan littafi nasa na Tahqiq Malil Hind. Ya ce wannan abu, idan har za a ce duniya tana zagayawa, to yana ga cewar akwai wani abu da ake kiransa pressure. So wannan pressure yana ganin cewa tabbas za ta zama ƙasa da gwargwadon misali ta ita wannan pressure da ake da buƙata, wanda kuma hakan zai nuna cewar Akwai wata babbar matsala wanda wancan bayani da shi Abu Raihan ya gano kuma ya bincike kuma ya tabbatar a wannan littafi nasa cewa ba haka ba ne, wanda har shi Abu Raihan ya mayar da zazzafan martani inda yake nuna cewa wani irin ma tunani ne zai sa a ce wai wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne saboda wancan dalilin. Amma da akwai wasu abubuwa wanda shi Abu Raihan ya amfani da wannan juyawa da duniya take yi da kuma gano cewa tana kan shi wannan orbit, sai ya zama ya rarraba sa'a zuwa mintuna, sannan zuwa daƙiƙa. Shi sa muka samu wannan sakanni guda 60, daƙiƙa 60 kenan, wanda su ne suke samar da minti ɗaya. Shi kuma wannan minti ɗai guda 60 shi yake samar da sa'a ɗaya, wato awa ɗaya kenan, wanda yana cikin madogararsa na wancan juyawa da duniya take ya fitar da shi wannan lissafin na fitar da su waɗannan daƙiƙa a cikin sa'a da kuma mintuna a cikin sa'a. Idan muka koma ɓangaren gudunmawarsa a fannin geography da kuma geodesy, wanda na yi bayanin su a baya kaɗan, za mu iya cewa Abu Raihan ya samar da managarciyar hanya ta gano radius na wannan duniya tamu. Radius wani ma'auni ne da ake ɗauka idan ka ɗauki abin da yake a mulmule ko kuma a zagaye, wanda ake kira cycle ko kuma sphere. To daga tsakiyarsa, tsayin daga tsakiyar shi wannan cycle ɗin ko kuma wannan sphere da nake magana akan da kama a ce ƙwallo, zuwa daidai kan doron bayan ita wannan ƙwallon ko kuma zuwa kan shi wannan layi na cycle da nake magana a kansa, zagaye kenan. To wannan wajen aka auna shi, shi ake kiransa da radius a Turanci. Idan kuma aka miƙar da shi ya bi ta tsakiyar zuwa ɗaya ɓarin da ya ɗauko, shine ake kiransa diameter a cikin ilimin lissafi. To ya yi amfani da wannan managarciyar hanya da dabaru wajen ganin ya gano yadda wannan tsayi na ita radius na duniyar nan tamu yadda yake. Sannan kuma akwai dabarun da ya daga ciki har da amfani da tsari na tsaunuka a ƙasar Pakistan. Dukkan wannan ayyuka ya yi su ne a ƙasar Pakistan bayan amfani da su tsayi na wannan tsaunuka da ake da su a Pakistan da kuma asalin inda tushensu ya ɗauko. Da haka ya yi ƙoƙari ya auna shi wannan tsayi na ita radius ta wannan duniya tamu da muke cikinta. Ya yi amfani da wani ɓangare da ake kira trigonometry a cikin lissafi. Shi wannan trigonometry, wato akwai wasu function waɗanda mu a ɓangaren lissafi muke kiransu trigonometry guda shida. Su waɗannan guda shidan, daga su aka samar da dukkanin sauran ɓangarori na shi wannan trigonometry. Amma da farko akwai guda uku wanda su suka haifar da guda uku. Guda ukun farko, akwai abin da muke kiransa sine, akwai kuma abin da muke kiransa cosine, sannan akwai tangent. So daga wannan sine, cosine and tangent aka samar da secant da cosecant da cotangent. So ya yi amfani da su waɗannan trigonometry guda shida da na yi magana a kansu yanzu wajen ganin ya auna ita wannan radius ta duniya, wato shi tsayin wannan daga tsakiyar ita mulmulan duniya zuwa kan doranta. Wannan ya samu ta hanyar auna tsayin tsaunuka da kuma zurfinsu tun daga ƙarƙashin ƙasa, wanda ya kasance tsayin ita wannan radius ta duniya wanda ya ƙiyasta, tun da ƙiyasi ne, ba wai ana nufin kamar yadda ya ƙiyasta ɗin haka yake ba, amma dai ya ƙiyasta kuma ya tabbatar da cewa ya kai kimanin mil 3,928.77. Wannan shine tsayi na ita radius na duniya tamu wanda ya samu ta hanyar auna waɗannan tsaunuka, wanda ya yi wannan ayyuka dukkaninsu a Pakistan. Masu kallonmu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan satin na kimiyya da fasaha a musulunci, wanda muke bayani akan Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Albairuni.
Kamar yadda muka yi bayani yanzu, mun yi bayani akan ɓangarorin da ya ba da gudunmawa ta ɓangaren lissafi, astronomy, geography, geodesy da dai sauransu, da kuma ƙirƙirar, ko in ce samar da yadda aka rarraba sa'a guda zuwa daƙiƙa da kuma mintuna. Sati mai zuwa, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ɗora akan inda muka tsaya domin bayani akan ragowar fannoni da shi Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Albairuni ya bayar a suma wa'yancan ragowar fannoni na ilimi. Sunana Dr. Mansur Hassan daga Kwankwasiya Reporters TV.